Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Idan ka ga mahaifiyarka ta dawo cikin gidan nan, to tabbata Sa'ida ce ta dawo. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Jikin Khalid a sanye ya ce masa, "To don Allah baba ka yi haƙuri, yanzu dare ne. Ka bari sai gobe idan Allah ya kai mu, in ya so da safe ko menene zai faru sai ya faru." Cikin tsawa ya ce masa, "Khalid, ba za ka tashi ka bani guri ba?" Miƙewa ya yi daga gurin rai a tsananin ɓaci, babu Ummatu a gurin da suka tsaya. Cikin sauri ya leƙa ɗakin Gogo yana tambayar ta, Gogo ta ce, "Ni ma ba san inda take ba." Fita ya da saurin gaske, can ya hango ta tana famar tafiya. Ƙwalla mata kiraye yana ta kiran sunanta yana bin bayanta da gudu. Tsayawa ta yi, ya zo ya tarar da ita, gani yayi tana share hawaye. Ya ce mata, "Ummatu, don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Bari na shiga gidan su Salim ɗin na karɓo makulli." Kai kawai ta ɗaga masa, zuciyarta tana famar ta farfasa. Tunda ta yi aure tsawon kimanin shekara 20, wani saɓani mai muni bai taɓa shiga tsakaninta da mijinta ba. Sai gashi a wannan karan akan Sa'ida yarinyar ta yi sanadiyar da ya sa mijinta ya kore ta daga gidan aurenta. Khalid ya ƙaraso gurin a cikin adaidaita sahu. Ya tsaya a kusa da ita, jiki a sanyaye ta shiga adaidaita sahun. Khalid ya ja babur ɗin suka tafi. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan ta sauke wata na nauyar ajiyar zuciya tana faɗin, "Khalid, kaga tozarcin da mahaifinka ya min ko a kan Sa'ida?" Murya a sanyaye cikin ladabi da biyayya ya ce mata, "Ummatu, ki haƙuri, amma kuma ke ma Ummatu, me yasa kika zage ta har kika yi mata sharrin zina?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Ai ba sharri ne mata ba, gaskiya na faɗa." "Me yasa kun san gaskiya amma gaba ɗayanku kuke kare ta? Ni na san Sa'ida mazinaciya ce." Take a wannan lokacin ya ji kansa ai wani irin mugun sarawa, gumi ya keto masa. Ya sanya hannu tare da share gumin da yake zuba a fuskarsa. Ya rauda kansa. "Ummatu, zuciyata takan ɗauki zafi a duk lokacin da zaki jefi Anti Sa'ida da wannan kalma. Wallahi Sa'ida ba mazinaciya ba ce, Sa'ida kamila ce. Ba ta bin mazan banza a waje." Ummatu ta ce masa, "To shikenan, tunda kana jin zafi sai ka ɗauki mataki a kaina kamar yadda ubanka ya ɗauki mataki a kaina. Khalid, wallahi matuƙar ne na haife ka ba za ka auri Sa'ida ba, don na gane dukkanin take-takenka." Shiru yayi yana jin wani irin gumi na ci gaba da tsatsafo masa. Ta ce masa, "Khalid, matuƙar ka bijirewa umarnina ka auri Sa'ida, wallahi sai na yi maka baki ka lalace. Gwara ma tun wuri ka cire ta daga ranka." Murya na rawa ya ce, "Ummatu, me yasa kike wannan maganar ne? Me yasa kika ɗauki zafi a cikin wannan al'amarin? Don Allah Ummatu, kada ki min haka. Anti Sa'ida ita ce farin ciki na." Jijjiga kai ta yi ta ce, "Dama abin da nake so na gaskata kenan. Gashi kuma yau ka furta da bakinka. To wallahi tallahi na gaya maka, daga yau sai yau. Idan har ka ƙara yi wa wannan yarinyar magana, to Allah ya isa." Jiya yi kan mashin ɗin na wata iriyar juyawa. Kan mashin ɗin na neman kubcewa daga hannunsa. Da ƙyar iya ƙoƙari ya aro dauriya ya sanya a cikin zuciyarsa, sannan ya ci gaba da tuƙin mashin ɗin yana ci gaba da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa Sa'ida, ban ji daɗin wannan al'amuran da suke faruwa da rayuwarki ba, amma kuma bai kamata ki yanke wannan hukuncin ba.
Ba don komai ba sai don kin san halin Goggo, bauɗaɗɗiyar mace ce. A yanzu haka Goggo na iya zargin cewa ni ce nake ziga ki ki bijire ma umarninsu. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Wallahi Umma, haƙurina ya ƙare a gidan nan. Ba na so wata rana su tunzura ni na faɗa musu baƙar maganar da bata dace ba, shi yasa na ɗauki wannan matakin." Girgiza kanta ta yi ta ce, "To Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Bari Allah ya kai mu safiya sai na shaidawa Alhaji dukkanin halin da ake ciki. Idan ya so duk hukuncin da ya yanke miki sai ki haƙuri da shi ki karɓa a haka." Jikina a sanyaye na ce mata, "To shi kenan Umma, Allah ya kai mu safiyar lafiya." Ta dube ni cikin tausayawa ta ce mani, "Duk na ga kin rame, ko duk fargabar ce ta zamar da ke haka?" Murmushin takaici na yi tare da faɗin, "Umma, zama da Gogo da Ummatu sai haƙuri, sai kuma jarumi mai dauriyar gaske. Sun cika takura, duk takurarsu ce ta sanya ni na lalace haka. Su ne suke takurawa rayuwata." Murmushi ta yi ta ce, "Ba tun yau ba, tun dama can na san halin Gogo. Wata iriyar murɗaɗɗiyar mace ce da baka gane gabanta baka gane bayanta. Haka ni ma na sha wahalar zama da ita, na yi haƙuri da ita. Umma ta kuwa dama can ni ba mu yi wani zaman arziki da ita ba." Na ce mata haka ne. Umma ta ce, "To sai ki haƙuri ki cire damuwa daga ranki. Aure idan Allah ya kawo lokacinsa babu wanda ya isa ya hana." Na ce mata ƙwarai kuwa haka ne. Ta kalli kwanukan abincin da ke gabanta ajiye a nutse, ta ce, "Da alama baki buɗe wannan kwanon abincin ba." Na ce mata, "Eh, ban ci ba tukunna." Ta ce min, "To shi kenan. Sai ki natsu ki ci abincin, ni zan shige na tafi ɗakin Alhaji. Idan kin gama sai ki kwanta." Na ce mata, "To shi kenan Umma, sai da safe." A natse ta miƙe ta fita daga ɗakin. Na ɗauki kwanukan na buɗe abincin, tuwon farar shinkafa ne miyar taushe ta ji gyaɗa sai ƙamshi take yi. Dama tsabar fargaba da tashin hankali ba sa bari na na ci abincin kirki. Ai kuwa na ɗauki tuwon nan na sanya shi a plate na zuba miya. Na natsa a kan tuwon nan na fara cin abincin ina tunanin halin da Gwaggo za ta shiga. Ina ta nazarin halin da za ta shiga idan ta farka daga bacci ta ga bata ganni ba. A daren wannan rana Gwaggo kasa rantsawa ta yi, ba ta yi wani baccin kirki ba. Ana yin sallar asuba ta yi alwala ta yi sallah da carbi a hannunta ta fito ta nufi ɗakin Baba Iro. Zuwa ta yi ta riƙa buga masa ƙofa, a wannan lokaci Baba Iro bai dawo daga masallaci ba. Bugun da take yi wa ƙofar ne ya sanya Khalid tashi daga bacci, a firgice ya miƙe zaune, dama shi ma bai yi wani baccin kirki ba sai duk da asuba baccin ya ɗauke shi. Agogon da ke kafe a bango ya kalla ya ga 6:30. Da sauri ya ɗauki brush ɗinsa ya duro daga kan gado tare da fitowa daga cikin ɗakin. Kallo Gogo ta bishi da shi tare da faɗin, "Kadda a ce sai yanzu ka tashi daga bacci." Gyaɗa mata kai yayi ya ratse ya wuce, ta bi bayansa da kallo. "Khalid, me yasa kake wasa da sallah ne?" Ba tare da ya tanka mata ba, ya ɗauki buta ya shiga banɗaki. Ita ma ta bar gurin ta koma ɗakinta ta zauna cikin alhini, tare da matsananciyar damuwa. Baba Iro ne ya shigo ɗakin Gogo tare da sallama, hannunsa riƙe da carbi. Bayan sun gaisa ya ce mata, "Gogo, ya kike ganin za a yi ne?" Gogo ta ce masa, "Ni da kaina zan je gidan Alhaji Shamsun, don bana tantama tana can. Bana tantama can ta nufa. Duk abin da suke ji sai dai a yi. Na rantse da Allah Sa'ida iko na ce, dole ne ta dawo gabana ta ci gaba da zama." Baba Iro ya ce mata, "Gogo, komai cikin natsuwa za a yi shi, kada ki fusata. Alhaji Shamsu babban mutum ne mai natsuwa. Bai kamata ki je gida cikin iyalinsa ba, ki ci mutuncinsa a gabansu ba." Gogo ta ce masa, "Ibrahim, ba fa zan yi lakwa-lakwa ba.
Wato ka manta irin ɗauki ba daɗin da muka yi da su a wancan karan. Babu yanda bai yi ba a kan Sa'ida, lallai sai ta zauna a hannunsa. To wannan karan ma ko ya fi gudana ce Sa'ida ba za ta zauna a hannunsa ba. Babu abin da muka gagara yi mata, ba mu gaza mata komai ba. Baba Iro ya shiru yana ta tunani tare da mamakin halin mahaifiyar tasa. Ya san halin mahaifiyarsa da rashin tsinkaye da rashin dogon nazari. Ba ƙaramin aikin gwaggo ba ne ta je gidan nasa cikin iyalinsa ta tsinka masa mutunci. Wannan dalilin ne sanya Baba Iro ya yi wani tunani. Gwaggo, ki natsu ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Sa'ida za ta dawo gidan nan. Da kaina nake so in je mu tattauna da ni da Alhaji. Yana ganin mutuncina sosai. Ita ma Sa'idar haka, da yardar Allah tare da ita za mu dawo. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin. Muna sanar da ma'abota wannan shiri, duk ranar Lahadi ba za mu ke saka wannan shiri ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.